Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Cointelegraph, inda suka kawo labarin cewa wannan exchange ɗin ta Coinbase ta ragargaji wato hukumar nan ta SEC a kotu, inda lauyoyin wannan exchange ɗin suka gabatar da wasu tambayoyi, inda ita wannan hukumar ta kasa ba da amsoshin tambayoyin, wadda hakan yake nuna cewa kusan exchange fa yanzu sun yi nasara a kan ita wannan hukumar ta SEC. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato wani babba daga cikin wato manya na coin na wannan exchange ɗin ta KuCoin ya bayyana cewa wato fa yanayin bear market da ake ciki wato ba damuwa ba ce, wadda yake ganin cewa yanayin bear market za ta ba da dama ga kamfanonuwa na cryptocurrency wajen su saurari users nasu da kuma irin bunƙasa al'amuran kamfaninsu, wadda yake ganin cewa yanayin bear market wannan babban nasara ne, ba wai wani abu bane na damuwa a cikin kasuwar. Wadda wannan kafin sama akwai wadda ya yi irin wannan maganar, wadda dama ya kamata a ce kasuwar akwai yanayi na dip, akwai kuma yanayi na wato yanayin kasuwa ta motsa, wadda ba kowace ba idan kasuwar ta zama kawai gudu ake yi, kusan ba za a samu damammaki na shiga kasuwar ba. Hakan aka ce gaba ɗaya baya ake yi, kusan kasuwar ba za ta ba da dama ba. Ya kamata kasuwar ta zamanto kamar kowace kasuwa, wato ita ma tana da lokacinta na samun riba, kuma akwai lokaci na yanayin kasuwa ya zama ba daɗi ɗin. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato fa BNB Chain sun shirya don yin launching na wani sabon network nasu, wato wani layer 2 network wadda ake ce mai OpBNB, wadda wato Optimus su ne suka ƙirƙiri wannan, wato suka yi suka wannan na shi wannan chain ɗin na wannan network ɗin, wadda kusan suke ganin zai taimaka wajen irin sauri da kuma irin limitation da ake da shi na layer 1 networks ɗin, wadda suke ganin wannan zai ƙara bunƙasa al'amuran, wadda wannan babban nasara ne ga Binance da BNB Smart Chain ɗin ma baki ɗaya. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan decentralized finance mai suna Steady Finance sun yi asarar kusan wato sama da dala 800,000 sakamakon matsala na security, inda kusan manyan kamfanonuwa na security suke ta bincike dangane da haka inda ya yi hacking na waɗannan kuɗaɗen don su yi ƙoƙarin dawowa da shi, wadda kusan yana wahala a ce an yi ɓari an kwashe duka, sai dai idan sun yi nasara za su dawo da abubuwa masu ɗan yawa, sakamakon ana samun nasara idan an yi binciken kuma akan dawo da wasu asset ɗin da aka sata. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan kamfanin mai suna Galaxy Digital wato yana ta samun nasarori bayan da kotu ta kori wannan ƙarar ta BitGo a kan shi wannan kamfanin, wadda wannan kamfanin yana ta ƙara bunƙasa sakamakon wannan lamarin da ya faru. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa kamfanonuwa ko sassa na crypto company na crypto a ƙasar Japan sun buƙaci a yi canje-canje dangane da abin da ya shafi margin trading rules, wato yanayin tsare-tsare na canje-canje na trading, wadda kusan suna ganin wannan tsare-tsaren na yanzu kusan ya ɗan yi tsauri ko kuma bai kusan yakan ɗan ba su wahala, wadda suna buƙatar a ɗan yi sauyi a kai. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wani babban mai tallafawa kasuwar cryptocurrency yanzu ya zama wato sabon chairman na wannan wato marketplace, online marketplace na Alibaba, wadda ake ganin wannan zai iya zama babban nasara ga cryptocurrency, wadda ake ganin wannan chairman ɗin kusan zai kawo tsare-tsare na kaman payment na online, wato payment da cryptocurrency, wadda idan duk da kusan har yanzu ma wannan kamfanin yakan yi.
Tallafawa cryptocurrency ɗin. Ana ganin wannan chairman ɗin, sakamakon shi yakan mai da hankali dangane da cryptocurrency kuma masani ne akan harkan, na iya ƙara bunƙasa al'amura na payment na cryptocurrency akan shi wannan marketplace ɗin, wadda wannan babban nasara ne za a iya cewa ma ga kasuwar cryptocurrency ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato ɗin suka ƙara kawo labarin cewa wato yanayin wato riƙe da bitcoins da ake yi, kusan yanayin mallakar bitcoins wato yana ya ƙaru da 50% daga kusan wato watan daga 14 ga watan June ɗin nan zuwa 20 ɗin nan da aka ɗan samu bayanai masu kyau. Wato yanayin bitcoins da wato ya ƙaru sosai sosai, yanayin riƙe da masu wato yanayin karɓan bitcoins da ake ya ƙaru sosai sosai kusan da 50% tun wato last tun kusan 2021 a April, wadda kusan wato farashin bitcoins ɗin ya kai dala 27,000, wadda yanzu ake trading nasa a dala 26,800, wadda kusan kasuwan ya ɗan motsa yadda ya kamata, kuma an shigo kasuwar an ƙara kwakwasan wato coins ɗin, wadda hakan yake nuna cewa ko jiran nan da aka jima ana yi na fita a biya ko ya zo ƙarshe ne ko bai zo ba, wadda da dukkan alamu kusan akwai yiwuwar a ɗan juya a kasuwan sakamakon yanayin abubuwa masu kyau da suke fitowa dangane da kasuwar. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato yanayin market share na America a cikin wannan exchange ɗin ta Binance yana ɗan ƙaruwa bayan wato ɗan samun matsaya da kuma ɗan wato saurarawa da aka yi a kan su wato yanayin case nasu da SEC, wadda kusan Binance US wannan kusan market share su ya faɗi sakamakon ƙaran nan, wadda yanzu kuma yake ta haɓaka, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai ga kasuwar, sakamakon yanzu investors da dama kusan hankalinsu ya kwanta, sun dawo cikin kasuwar. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa kusan shi ma dai wannan coins na Shiba Inu ya ƙara ɗarewa kan market cap nashi na dala biliyan 4, wadda kusan ake ganin cewa daga nan shi ma kusan zai ɗora, wadda suke ganin cewa will leave behind another zero, ko zai ƙara wato goge wani zero, wadda kusan wannan coins na Shiba yana daga cikin coins da kusan a biyan nan bai yi abun kirki ba, wadda ana hoping idan har kasuwar ta warware zai yi abu mai kyau. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa yanayin ma'aunai na Ripple suna bayyana cewa fa wato Ripple ya gama ɗamewa ɗam, ya shirya kawai wato zai fara recovery ne, ya fara maida kuɗaɗe yana ba da riba, wadda ana hasashe mai kyau a kan wannan coins ɗin yadda ya kamata fiye da na sauran coins ɗin ma. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan bankin mai suna Deutsche Bank wato ya nemi wato digital asset custody license, wato ya nemi license na wato mai kula da wato abin da ya shafi wato digital asset a ƙasar Germany, wadda kusan wannan idan wannan babban kamfani ne wadda idan har aka ba shi dama kusan zai fara al'amura da ya shafi cryptocurrency sosai sosai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa an yi listing na wannan coins mai suna Baby Doge, wato wannan abokin takara na Shiba Inu mai suna Baby Doge, a wata exchange da ake kira da CitoX, wadda wannan babban nasara ne da bunƙasa na shi coins ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato fa wannan coins na Ripple akwai yiwuwar ya motsa nan ba da jimawa ba, a cewar wani analyst, wadda wannan kusan abu ne wadda analyst da dama suna wannan hasashen sosai sosai a kan shi wannan coins ɗin, sakamakon irin wuyan da ya sha a hannun hukumar nan ta SEC, kusan kuma coins ɗin bai karye ba. Hakan yake nuna cewa coins ɗin kusan yana da ƙarfi kuma developers ɗin jajirtattu ne yadda ya kamata. Sai kuma nan da U.Today suka kawo labarin cewa shi ma wannan coins mai suna Floki Inu, wato kishiyan Shiba Inu, shi ma an yi listing nashi a wata exchange ta Taiwan, wadda shi ma wannan babban nasara ne da kuma bunƙasa na shi wannan coins ɗin.
Sai kuma na inda Yuda Today suka kawo labarin cewa wato yanayin al'amura na Cardano whales fa, kusan whales na Cardano sun kwakwashi wato ADA Cardano, biliyoyin ADA Cardano, wadda yake nuna cewa fa akwai yiwuwar ɗan motsawan farashi nan ba da jimawa ba na shi wannan coins ɗin. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.